وزكاة الفطر فريضة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم من غالب قوت البلد على الحر والعبد والصغير والكبير والذكر والأنثى من المسلمين، صاعا عن كل واحد على من تجب عليه نفقتهم، طهرة للسائم وطؤمة للمساكين. وتبدأ من يوم 28 من رمضان إلى قبيل الخروج إلى الصلاة، ومن أخرها إلى ما بعد الصلاة فإنها صدقة من الصدقات وليست من زكاة الفطر في شيء. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر عباداتنا. اللهم اجعلنا من أتقائك في شهرك هذا، اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من أتقائك من النار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر اللهم عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان من المسلمين والمؤمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. قال صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. أخرجه مسلم. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ‘yan uwa, hakika muna rayuwa a cikin darare masu albarka, dararen ƙarshe-ƙarshe na goman ƙarshe na watan Ramadan, dararen ‘yantawa daga wuta, dararen rahama da jin ƙai, dararen yafiyar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga bayinsa. Duk wanda ya yi sakaci ya yi asara cikin waɗannan kwanaki, to hakika ya yi babba asara. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Lallai ku yi ƙoƙari ku cika kwanakinku na azumi da zikiri da ibada da sallolin dare da yin dukkanin abin da ya kamata na ayyukan da'a, da kuma gujewa dukkanin abin da ya wajabta a guje masa na ayyukan sabo. Kuma ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala, lallai da haka ne za ku zama kun yi masa godiya. Ana yin kabarbari a ƙarshen waɗannan kwanaki da zarar an ce an ga watan ƙaramar sallah, watan Shawwal, wanda waɗannan kabarbari sigoginsu sun zo mabambanta daga bakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafiya shahara daga ciki shine faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko kuma faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za a rinka ɗaga murya a yayin faɗa da zarar an shaida cewa an ga watan ƙaramar sallah. Kowa zai yi gwargwadon bukatarsa, gwargwadon yadda zai ji yadda kunnensa. Kowa yana aikata haka ne shi kaɗai a kankin kansa, ba a haɗa baki, ba a yin jam'i, wani baya faɗa waɗansu suna maimaitawa. Waɗannan kabarbari a ƙaramar sallah suna ƙarewa ne daga lokacin da liman ya fito filin idi, shikenan an gama su. Ko da bayan an idar da sallah ba a ci gaba da yin su.
Saɓanin a babbar sallah, wanda sukan zarce har izuwa ayyamu tashriqi baki ɗayansu. Yana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar idi mutum yayi kwalliya, yayi wanka, ya fesa turare, ya sanya mafi kyawun tufafinsa. In so samu ne su zamo farare. Idan fararen ba su ne sababbi ba, to sababbi su aka fi so. Amma da a ce farare za su zamo su ne sababbi, to sun haɗa daraja biyu, darajar sabunta da kuma darajar fari. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Muslim ya ce: "Ilbisu min thiyabikumul bayad wa kaffinu fihinna mautakum fa innahu min ahsani thiyabikum." Ku rinka sanya farare daga cikin tufafinku, kuma ku rinka yi wa mamatanku likkafani da fari, domin ku sani fari yana daga cikin mafi kyawun tufafinku a duniya. Wannan a rayuwa ta duniya kenan. Amma kalar da tafi kowace ɗaukaka da daraja in a lahira ne, a aljanna, to ita ce koriyar kala. Aliyahum thiyabun sundusun khudrun wa istabraq. Ubangiji ya ce za ka ga 'yan aljanna sanye da tufafi na asin da asin, koraye, ga kuma almuski. To haka nan ya ce wa yalbasuna thiyaban khudra, 'yan aljanna suna sanya tufafi kwarra. To amma in a duniya ne, kalar fari ta ɗari kowace kala daga cikin kalolin tufafi na musulmi. A idin ƙaramar sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya fita sallah a ranar idi har sai ya ci dabinai, kuma yakan ci su mara, ko dai guda uku, ko guda biyar, ko guda bakwai, ko guda tara. Baya farawa da ɗaya, kuma baya cin adadin da yake yana rabuwa daidai da daidai. Yana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a idin ƙaramar sallah da babba, fita maza da mata zuwa filin idi. Ƙosassun mata waɗanda suka riga suka tasa, kai hatta da masu al'ada, kai hatta da zaune giji, irin matan da sun isa aure amma Allah bai ba su auren ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an je filin idi, mata masu yin al'ada kada su shiga cikin sahun masallata, su ja gefe don su rinka shahattar alheri, su rinka tarayya da 'yan uwansu cikin addu'o'i, domin dukkanin abin da za a roƙa a wannan fili ga wanda yake zaune a wajen shi ma har da shi. Nana Ummu Atiyya Nusaiba bintul Harith, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa mu mata mu shiga gidajen matan aure, mu ce su fito su taho masallacin idi. Da muka je sai muka tarar wata ma ba ta da mayafin da za ta lulluɓe jikinta, ba ta da hijabi. Muka zo muka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mata da yawa suna son su je sallar idi amma babu tufafin sanyawa, babu hijabin da za su rufe jikinsu su fito. Sai manzon Allah ya ce to ku koma gidajen makota, duk wacce take da hijabi biyu ku karɓo ɗayin aro, ku je ku bawa waɗanda ba su da hijabi ku fito da su. Kuma ya ce hadda mata masu al'ada su ma su taho don su halarci alheri da dukkanin addu'o'in da musulmi za su yi. Ana so a sallar ƙaramar idi da sallar babbar idi, ma'ana babbar sallah kenan, ya zamo in an yi sallah mutane su saurara su ji huɗuba daga bakin limamansu. Duk da cewa sauraron huɗuba ba dole ba ne, mutum yana da damar in an idar da sallah ya tashi ya kama gabansa in yana da wani uzuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya idar da sallar idi, kafin ya fara huɗuba yakan ce da mutane mun gama sallah za mu huɗuba, wanda yake da uzuri zai iya tafiya, wanda kuma bayi da uzuri ya iya zaunawa ya saurara. Saɓanin huɗuba ta juma'a, ita rukuni ce cikin sallah, amma huɗuba a idin babbar sallah ko ƙaramar sallah ba rukunin sallah ba ce, shi yasa ma sai an gabatar da sallar sannan ake yin ta. Amma ta juma'a kafin a yi sallar ake yin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance a ranar idin ƙaramar sallah ko babba, hanyar da ya bi ya je masallaci ba ta ita yake bi ya dawo ba. Da haka wannan sunna ne ga wanda ya samu ikon ɗabbaƙawa. Yana daga cikin abin da ake so musulmi idan sun game da junansu su rinƙa wa junansu lale maraba da taya murna da farin ciki da annashuwa da godiyar Allah.
Musamman su yi amfani da kalmar "Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana." Babu laifi a idin ƙaramar sallah ko babba idan an yi wasanni na al'ada wanda za su sanya farin ciki da annashuwa a zukatan manya da yara, kai har ma da maza da mata. Nana Aisha ta ce duk lokacin da idi ya zo, akwai waɗansu mutanen Habasha sukan zo su yi wa manzon Allah wasan sallah, kuma a cikin masallaci ake yi. Suna zuwa su ɗauki makami, suna kariya, suna gwadawa, suna sanya annashuwa da nishaɗi a zukatan al'umma. Aisha ta ce manzo Allah yana fitowa ya kalla, ni ma nakan fito in kalla, wani lokaci har in dafa kafaɗarsa ina kallo. Idan ya kalla ya kalla, sai ya juyo ya ce da ni, "Aisha, ya ishe ki?" Ta ce wani lokaci sai in ce bai ishe ni ba, sai mu ci gaba da kallo. Wani lokaci kuma sai in ce ya isa. Wata rana annabi ya je sallar idi ya dawo, sai ya zo ya tarar da waɗansu yara mata a gidan Nana Aisha a ɗakinta suna yin waƙoƙi irin na gargajiya, irin waƙoƙin al'ada, waƙoƙi irin wanda suke tuna jarumtakar iyaye da kakanni, waɗanda suke ba da labari na wani abu da ya faru a baya na tarihi, kuma suna yi suna buga abin kiɗa. Manzo Allah da ya shigo ya gansu, Aisha tana kallo, sai ya kwanciyarsa, sai ya juya kansa ya daina kallon su, amma bai hana su ba. Can sai ga Sayyidina Abubakar ya shigo gidan, da ya zo sai ya tarar da su suna kiɗa, sai ya ce, "A mizmaru shaitani fi baiti rasulillah? Yanzu amo da muryar shaiɗan a gidan annabi?" Yana nufin kiɗa. Abubakar ya rarake su zai kore su, sai annabi ya juyo sai ya ce, "Ya Ababakar, da'ahuma, fa inna likulli qaumin eid wa hadha iduna." Ya ce, "Ya Abubakar, ƙyale su, kowace al'umma tana da ranar shaƙatawa, tana da ranar sararawa, tana da ranar murna da farin ciki, to mu ma musulmi yau wannan ita ranar mu ce." Da haka malaman musulunci, musamman marawaita hadisai, cikin littattafansu duk sun yi babi akan jin kiɗa irin wanda ya halatta, ba kiɗa irin na arna ba wanda aka koyo daga wajen Kiristoci, a kiɗa irin na gargajiyar kowace al'umma a irin ranaku na idi, ƙaramar sallah ko babba. Yanzu idan kai Bahaushe ne, ka iya cewa waƙoƙi irin waɗanda suke na al'ada na gargajiya, irin na makaɗan kotso ko irin na jarumtaka, waɗanda babu shirka a cikinsu, babu batsa, ko dai waɗanda maza suka yi, ko da kiɗa a cikinsu na al'ada ko wanda babu kiɗa a cikinsu, babu laifi in an yi wannan. Ko irin abubuwa da ake yi na shaƙatawa, iyaye da 'ya'yansu, wani lokaci su kuma yaran isu isu su haɗu a waɗansu cibiyoyi na nishaɗi na shaƙatawa, wannan ba laifi ba ne, illa iyaka a sanya ido a kula, domin lokacin ibada bai kamata kuma ya zama lokacin saɓon Allah ba. Kada a bar cakuɗuwar maza da mata, kada a bar 'ya'ya mata waɗanda suka tasa su fita ba da shigar musulunci ba, kada kuma waɗannan wasanni su ɗauki hankalin al'umma ga biran yin ibada akan lokacinta, musamman sallah. Sannan kada waɗannan wajaje su zamo sansani na yin abubuwan da ba su dace ba, caca ne, shaye-shayen kayan maye ne, ko waɗansu abubuwa waɗanda addinin musulunci bai yarda da su ba. Mun san hukuma tana iyayinta, musamman ɓangaren Hizba, wajen kula da irin wannan, kuma wajibi ne ga iyaye su ma su sanya ido. Yara waɗanda suke yin aski na banza wanda bai dace ba irin na arna, iyayensu ne ya zama wajibi su fara tsawatar musu tun daga gidaje. 'Yan mata da suke yin shiga wacce bata dace ba, haƙƙin iyaye ne su kula da su tun daga gidajensu. Haka yaran da za su fito ba a san ina suka fito ba, ba a san ina za su je ba, wannan babban laifi ne akan iyaye, dole ne ku kula da 'ya'yayenku. Da haka ya 'yan uwa masu albarka, addinin musulunci addini ne yalwataccen addini, addini ne wanda yake koya maka yadda za ka bi ka sadu da Allah lami lafiya, kuma yadda za ka rayu a duniya ba tare da ka takura kanka ko ka kuntata wa kanka ba. Ubangiji bai sanya mana kunci a cikin addininmu ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, millata abikum Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'alan nas. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Zakafin da kai wajibi ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta ta daga mafi rinjayen abincin da mutane suke ci a garinsu. Kowane irin abu da mutane suke ci a garinsu yana iya halatta a fitar da zakkar da kai daga gare shi. Wajibi ce akan ɗa, haka wajibi ce akan bawa, wajibi ce akan ƙarami, haka wajibi ce akan babba. Jariri ko ana gobe sallah aka haife shi, in dai rana bata faɗi ba ya riski Ramadana, sai an fitar masa da zakkar da kai. Don haka iyaye su san wannan. Zakkar da kai wajibi ce akan maza, haka nan wajibi ce akan mata. Macen da ita take ɗaukar ɗawainiyar kanta da kanta, ita ma za ta yi wa kanta zakkar da kai. Idan tana kulawa da 'ya'yanta, su ma ita za ta yi musu zakkar da kai. Zakkar da kai ba kawai maza ta wajaba a kansu ba, banda mata, kowa da kowa ta wajaba a kansa. Minal musulmi da sharaɗi inda mutum musulmi ne. Ana fitar da ita sa'i, shine mudun nabi guda 4 a madadin kowane mutum ɗaya. Kuma wanda zai ciyar da mutum ko yake ciyar da mutum, to shi yake fitar masa. Da haka in yaro ne, babansa ko wanda yake kula da shi, shi zai fitar masa. In mace ce, mijinta da yake ciyar da ita shi zai fitar mata. In bawa ne, ubangidansa da ke bashi abinci shi zai fitar masa. Kai ko da almajiri ne kai kake kula da shi a gidanka, to kai ne zaka fitar masa da zakkar da kai. Zakkar da kai ana fitar da ita ne da zaran mutum yana da abincin da ya wuce na wuni guda. Duk mutumin da yake da abincin da zai ci ranar Idi da ƙari, to zakkar da kai ta wajaba a kansa. Cewa ta wajaba a kansa ba ana nufin sai ya fitarwa da kowa ba in ba zai iya ba. Idan mutum 5 ne a ƙarƙashin ka, kai kuma kwano 3 kake da shi, to ka ba da na ukun, biyun ya sauka a kanka. Amma dai sharaɗi shine matuƙar kana da abincin da zaka ci iya na ranar Idi da ƙariya a kai ko ɗoriya a kai, to ka sani wajibi ne sai ka yi zakar da kai. Akwai mutanen da ba sa ajiye abinci amma suna da kuɗi. Shi ya gwammace kullum ya rinka awo. To kar ka ɗauka cewa da aka ce sai kana da abincin da ya wuce na wuni ɗaya ya ƙaru, ana nufin kawai sai in zunzurutun abinci kake da shi. Ko da kai baka aje abinci, kullum auna kake, amma dai kana da kuɗin da zaka auni na yau kuma da ƙari, to sai ka auni kuma wanda zaka fitar da zakar da kai daga cikinsa. Zakar da kai tsarki ce ga mai azumi. Hikimar yin ta, dukkanin wani laifuffuka da masu azumi suka aikata cikin ibadarsu ta azumi, wannan zakar Allah Maɗaukakin sarki yakan kankare musu da ita. Sannan hikima ta biyu ta zakar da kai, domin a ranar Idi kowa ya samu abinci daga cikin musulmai, musamman talakawa, musamman waɗanda sai sun yi bara suke samun abin da za su ci, kuma barar da ta halatta, ba barar son zuciya ba, ba barar Allah ya ba ku mu samu da mutuwar zuciya ba, a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ba wa talakawa abinci, ku kame su ga barin roƙo a wannan ranar. Ya zama a garin musulmi a wannan ranar babu wanda yake bara, kowa a same shi yana cikin walwala da annashuwa, domin kowa yana da abincin da zai ci na wannan wuni. Ana fara fitar da zakkar da kai tun daga ranar 28 ga watan Ramadan, ma'ana kafin Idi da kwana 2, amma ba a fitar da ita kafin wannan ranar. Amma kafin Idi da kwana 2 ana iya fara fitar da ita. Tana ƙarewa da tikewa da zarar an fita sallar Idi. Duk wanda bai ba da zakar da kai ba har aka tafi masallaci, to zakar da kansa ko me ya bayar ba ta yi ba. Za a iya ba shi ladan sadaka daga cikin sadakoki gama gari, amma Allah ba zai karɓa masa wannan da sunan zakar da kai ba. ‘Ya'yan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana nufin mu ne da alkhairi da ya raya mu zuwa ga waɗannan kwanaki, ko ma yake ba mu waɗannan damammaki a rayuwarmu. Mu yi ƙoƙari mu mai da hankali wajen yin abin da ya kamata, wajen yin abin da ya dace, wajen yin amfani da damammakin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake fawwala mana, yake hore mana su a lokacin da muke da dama. Idan kana da dama ta ayyukan alkhairi, ka yi ƙoƙari ka yi, domin daman nan ba dole ne gobe ka same ta ba. Idan kana da dama ta lafiya na ka tsaya kai wata ibada, to ka yi ƙoƙari ka yi, domin ba dolen dole ba ne gobe ya zama kana da lafiya ko da kana da rayuwa. To ballantana uwa uba ajali cinikin ɓoye, baka san ba yaushe ne kwanakinka za su ƙare.
Da yawan mutane mun fara wannan azumin da su ba mu ga ƙarshen su da su ba. Da yawan mutane ba mun zo azumin da su ba lafiyar su lau, amma ana sauran kwana ɗaya ko biyu Allah ya karɓi rayuwarsu. Babban abin misali, ɗaya daga cikin ladanan wannan masallaci mai albarka, Malam Yusuf, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa gab da za a shiga wannan azumi mai albarka a 'yan kwanaki kaɗan, ba tare da wata doguwar jinya ba. Wannan ya kamata ya zame mana izina, wanda na san da yawan mu mun sani, ko dai a maƙotanmu ko a abokanmu ko a aminanmu, irin wanda wannan ƙaddara ta gudana tare da su. Waɗansu ma in lafiyar jiki ne sun fi mu, amma ajali ya tafi da su. Saboda ba ka'idar mutuwa ba ce sai ka yi jinya, babu inda aka yi wannan yarjejeniyar da kai da mahaliccinka. Wani Allah ya bar masa rayuwar, amma kuma ya ƙwace lafiyar. Nawa ne mutanen da yanzu suna kwance a gadon asibiti? Duk waɗannan abubuwan da muke faɗa su ba ta su suke yi ba, su ta yaya za a yi masu samu lafiya suke yi. Nawa ne waɗanda a jiya da shekaran jiya suke juya manyan kuɗi, amma yau sun zama abin tausayi, babu kuɗin, abin da za su ci ma suke nema. To duk irin waɗannan ƙaddarori da Allah yake gudanar da su akan bayi, kada ka taɓa zamar da kanka daga ciki, kai ma ɗaya ne daga cikin masu jiran wannan. Yawmun laka ne wa yawmun alaik, ko dai yau da kai ake ko kuma gobe ana yi da waninka, ko yau ta kai ake ko gobe ana yi ta waninka. Allah Maɗaukakin sarki, ka karɓa mana ibadan mu ta azumi, ka karɓa mana tsayuwar daren mu, ka karɓa mana dukkan ayyukan mu na alkhairi, ba dan mun isa ba ya Ubangiji, sai dan rahamarka da jin kanka da luɗufinka da gafararka. Mu bayi ne masu rauni, Allah Maɗaukakin sarki kai ne isasshe. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai, ka taimaki dukkan masu taimakon addininka a duk inda suke. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkanin musulmi baki ɗaya, rayayyunmu da matattunmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma in tamu ta zo ka samu cika da imani. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ya Ubangiji, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Ubangiji, kada ka juyar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Lalle hakika kai ne mai baiwa. Ya ku bayin Allah, hakika Allah yana umarni da adalci, yana umarni da kyautayi, sannan yana umarni da kyakkyawa, yana hani ga biran aikata mummuna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana zalunci, ya hana ta'addanci, ya hana ƙetare iyakar juna. Allah ya nemi ku gargaɗi da kansa don ku shiga taitayinku. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya yi azumin watan Ramadan sannan ya yi shida a cikin watan Shawwal, to za a ba shi ladan ya yi azumin shekara guda, domin duk kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya Allah yana ninka shi 10. Idan an yi azumin watan Ramadana 30, duk kwana ɗaya cikin kwanaki 30 ɗin nan ya zama kwana 10. Idan ka irga za ka ga sun baka wata nawa? Wata 9. Duk ɗaya ta haifi 10. To idan ka dawo kai azumin watan Shawwal, yanzu a shekara in ka yi wata 9, saura wata nawa? Saura wata 4 ko uku? Uku. To su ma idan ka zo kai sittu Shawwal, duk ɗaya za a maida shi 10. Da ka wata 3 sun cika, in ka haɗa su za su baka shekara daidai. Faka annama samar dahar. Malamai suka ce ana nufin sai wanda ya azumci Ramadana cif cif da cif cif, wanda ba abinsa wani ramuwa ko ranko, to shine wanda zai yi wannan. Amma wanda ake bin sa ramuwa, to sai ya riga ya cika, domin shi bai riga ya azumci Ramadanan ba da sauran bashi a kansa. Hadisi kuma caye man sama Ramadan, sai wanda ya azumci Ramadan. To wanda ku ana bin sa bashin ɗaya ko biyu ko uku, ai tukuna bai riga ya gama azumtar Ramadana ba, akwai bashi a kansa. Amma waɗansu malaman suka ce a sittu Shawwal tana da lokaci takaitacce, idan watan ya wuce ko a ina ka yi su ba za a kira su da suna sittu Shawwal ba. Shi ko Ramadana da aka ce za ka rama, yo ai ba a iyakance maka wani kwanaki ne za ka yi ramuwa a cikinsu ba. Kana iya ramawa a Shawwal, kana iya ramawa a Zulqaida, Zulhajji, Almuharram, kai kana ma iya kai shi Sha'aban na shekara mai zuwa. Kamar yadda Nana Aisha ta ce sau da dama akan bi ta bashin azumin Ramadan, amma ba ta samun damar ta rama sai Sha'aban ya kewayo gab da shiga wani Ramadan ɗin. Da haka wannan ya nuna ya halatta ga wanda ake bin sa bashin azumi Ya yi jinkirin ramuwa, amma dai ba a so mutum ya ganganta haka. Ubangiji dai ya ce, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ake bin sa bashi sakamakon azumin da ya sha na rashin lafiya ko halin tafiya, to ya rama su dai a wasu kwanaki na daban. Allah Maɗaukakin sarki, ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ka yafe mana zunubanmu. Magabatanmu, ya Ubangiji, ka ji kansu, kai musu rahama. Dukkanin musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, ya Ubangiji, ka ji kansu, kai musu rahama. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Wannan zafi da muke fama da shi, ya Ubangiji, ka sauƙaƙa mana. Ƙuncin rayuwa da ya addabe mu, ya Ubangiji, ka sauƙaƙa mana. Allah Maɗaukakin sarki, ka yalwata mana, ka ba mu wadata zuci. Ya Ubangiji, ka ba mu wadata ta fili, ka ba mu wadata ta ɓoye. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.